Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ɗakin na koma, inda na samu su Mamu sun shigo suna zaune saman kujera. Ga abin da aka kawo musu ba wanda ya taɓa a cikinsu. Sai faɗi suke su za su tafi. Na ce, haba Maman Ikilima, tun yanzu za ku tafi? Ta ce yaya na iya da wannan mai alkunyar? Wai ita ba za ta shigo ɗakin ba da ta ce. Mamu na kalla ina faɗin ba za ku bari har a ɗan jima ba. Hajiya Maryam dai sai kallon manyan jakunan da ke zube daga can gefen gadona. Ta jiyo tana faɗin Alhaji ne kawai a gida sai Murja da Nafisa, su ma yanzu da mun koma za su fito ne suka ce. Muryar Mary ce da ke shigowa ya hana kowa wani magana. Mary ta shigo tana sanye da wani baƙin dogon riga a jikinta mara hannu, rigar sai gurin hannun da aka yi wa ɗan tattara kamar kwalliya. Gaida su ta fara tana tsaye suna bin ta da kallo. Hajiya Maryam da Mamu suna tambayar ta ina Amina. Sai nake cewa suna tambayar Queen ne, don haka suke kiranta a nan. Ta ce tana waje da sauran yaran a falo tun ɗazun ba ta tsaya ba. Ba ta tsaya ba kawai ta juya ta fita daga ɗakin tana mai jin zafinsu a ranta. Don gaba ɗaya kowa a wurinta mai laifi ne gare ta. Don su ne suka jawo mata ɓacin ran da take ciki a yanzu. Wanda aurenmu da Yaya take ganin da haɗin bakin duka ‘'yan uwan shi ne aka yi shi. Ba su daɗe ba suka fito har Mama Hadiya, sai Amma ce da za ta tsaya da mu har ya Umar ɗin ya dawo gida. Sai da suka biya ɗakin Hajiya suka yi mata sallama kafin mu raka su har waje. Ni da Mariya ina faɗin sai mun shigo suka tafi. Ban koma ɗaki ba, kicin na haɗa ma Hajiya abinci mara nauyi na kai musu ɗakin. Nan muka tsaya muka bata tare da matan kafin na fito ina bata magani ta sha. Ɗakina na koma na samu har Amma ta yi barci, ya sa ni fitowa zuwa wurin Mariya. A nan na ɗan zauna don kada mu tayar da Amma da na ga ta samu barci sosai a lokacin. Daga ɗaki na yara na tsakiya. Sallamar su Murja na fito da sauri na tare su muka ɗunguma zuwa ɗakin Hajiya da a yanzun zaune muka same ta tana zufa. Na ce su kunna AC, sanyi ya gauraye ɗakin tukunna za ta fi jin daɗi. A haka har muka share kwanaki a gidan ba ruwan wani da wani a ciki. Kowa yana jin kansa. Kwatsam da wani safiya nake jin ɗan hayaniyar Yaya da Mary. Tun suna rigima a hankali aka fara jin muryoyinsu. Ni dai ina ɗakina ban fito ba sai wani tsawon lokaci da Mariya ta shigo take faɗa min wai ta ga Mary ta fita. Tana ganin kamar tafiyar kenan tafiyar da ta yi don da kayansu suka tafi. Sai zuwa yamma kuma muka ganta ta dawo a rikice wai bata ga Queen ba inda suka je shiga jirgi. Gaba ɗaya hankalin mai gidan ya tashi sosai da wannan labarin ɓatan Queen da ya riske mu a lokaci ɗaya. Duk abin nan da ake yi amaryar Yaya tana part ɗinta ta ƙure shiyyarta da sauti. Ga mu sai faman buga waya ake yi ko'ina tun muna yi mu kaɗai har abu ya karaɗe unguwa. Gabaki ɗaya security suka zo, sai lokacin ne Baba Balarabe ya shigo. Ya yi faɗa sosai kan abin da ta aikata ɗin. Ya fito yana faɗa sosai har sai da Mary da ke tsaye a gefena ta jingina da jikina don kukan da ya ci ƙarfinta. Babu mai iya kama wani a cikinmu don a lokacin don hankali tashe muke a gidan gaba ɗayanmu gabaki ɗaya. Na ga ƙarfin halin wannan Samirar don har muka ci muka suɗe muka koma ciki wannan matar bata ko leƙo ba, kowa na fita da ita a baki a gidan. Sai can cikin dare muna zaune a falon mu zugum-zugum Mary duk ta fice a yanayinta. Sai ga su Yaya Aliyu sun dawo da yarinyar, wai a nan cikin airport ɗin aka tsince ta. Aka tsince ta, ta samu wuri ta ɓoye don ba ta son bin mahaifiyarta, za ta zauna da ‘yan uwanta a nan. Shi Umar ma a lokacin baya gari, ya yi tafiya ƙasar South Africa. Wani business shi da Nasir, sai ta waya muke communicating da shi kawai. Mary da ta gigice lokacin da aka shigo da yarinyar sai zubewa ta yi suma a lokaci ɗaya. Kafirci bai yi ba wallahi. Ranar mun ga taɓara a wurin Mary irin na kafirai da ba su san Allah ba. Mahaifiyarta ko ta kira ya fi a ƙirga a ranar. Sai lokacin muka samu kwanciyar hankali.
Kama yarinyar ne na je na yi mata wanka, na ba ta tea mai kauri ta sha sai barci. Wayewar gari tun ƙarfe 6 gidan namu a cike yake da mutane 'yan barka da arziki da Allah ya kiyaye, wanda ya nuna huɗun haɗin kai ga musulmai gare ta. Har wani ƙungiya na Kiristan aka turo mana gidan, wai daga ƙungiyarsu na Kiristoci na ƙasa da ƙasa suka zo. Sun zo tafiya da Mary ɗin da ‘yarta. Kawu Balarabe ya yi tsaye ya hana hakan, kuma sai abin ya so ya koma wani rikici a lokacin. Dan sun yi tsaye sai an ba su su sun wuce da su. Kawu Balarabe ya yi tsaye sai uban yarinyar da ya dawo ya yanke hukunci da sai uban yarinyar ya dawo ya yanke hukunci da kanshi. Dole ba yadda za su yi suka bar ta suka tafi, don Kawu Balarabe fitinannen mutum ne sosai. Kowa ya san shi da fitina. A wannan lokacin ne na zama kamar ni ce ‘yar uwar Mary ɗin, ko da yaushe muna tare ina ba ta magana. Duk da ta fita cikin hayyacinta saboda fargabar da ta shiga na ‘yar nata. Kwanan Yaya 2 ya juyo ya dawo saboda halin da ‘yar tasa ta shiga. Ba hankalin shi da ya yi ƙololuwar tashi a can, duk da an faɗa mai an ga yarinyar, sai dai bai yarda da hakan ba. Dawowar shi ya sa mutane suka fara tururuwar zuwa masa jajen abin da ya faru da ‘yar tasa. Daga ciki kuwa har Samira da mahaifiyarta da ko leƙe ba su leƙo yi wa kowa barka da arziki ba da farko. An ce abin duniya ba ya ɓoyuwa, don dai ba su yi sa'ar zuwa gidan ba saboda sun samu Amma da Mama Hadiya da tun faruwar abin suna gidan ba su koma gida ba, don tare muke da su a gidan. Gaisuwa suka fara sai jajen ɓatan ‘yar da suka fara mai a lokacin. Mama Hadiya ta ce, "Wai mamaki, Hajiya Sabuwa, wai me yasa kuke ɗaukar mutane wasu iri kamar kun fi kowa dabara ne?" Kallon mama kowa da ke falon ya har da baƙin da ke a nan a lokacin. Hajiya Sabuwa da ba ƙyalewa take ba ta ce, "A kan me za ki faɗa mana haka, Hadiye?" "Dole in faɗa miki, don na ga kuna son mayar da kowa wawa a gidan nan, saboda kun yi na farko ga Hajiya kun ji daɗi. Ina nan ake kururuwar ɓatan ‘yar nan a gidan nan. Har wanda ba mu sani ba ya shigo gidan nan taya mu baƙin cikin abin da ya faru da mu, amma ‘yarki tana gidan nan ba ta leƙo kowa ba a gidan nan, ƙarshe ma sai kiɗan farin ciki da ta saka mana a gida. Sai Yaya Balarabe ne ya shiga ya tsawatar mata. Hakan bai sa ta tako zuwa wurin uwar ‘yar nan ta nuna baƙin cikinta ba gare ta. Ai na ɗauka ko akuyar mu ce ta ɓata yanzu, tunda Samira tana ƙarƙashin inuwar shi tare da ita, za a yi zaman baƙin cikin nan. Yanzu kun zo don ganin ido saboda kun ga Umar ya dawo, wai kun zo taya mutane baƙin cikin abin da ya faru, ko kunya babu. Don kun mayar da mu ba mu san abin da muke yi ba ko me?" Hadiye, akwai ki da wani magana, ‘yar shi ce ta ɓata, don haka shi muka zo yi wa ba wani ba. Wurin wa kike son mu zo da? Wurin kishiya ko wa za mu zo ɗin? Ba mu gaji duƙawa kishiya ba, ke ma kin sani, balle 'yar cikina. Balle 'yar cikina da ta bi kishiya don son suna. A take falon ya ɗauki hayaniya a wurin, inda 'yan uwan Hajiyan su Yaya suka karɓe zancen. Ya zama nasu, sai hayaniya ya tashi a falon. Miƙewa ya yi ɗauke da Abbana da ke jikin shi, yana riƙe da hannun Queen da sauran yaran da ke biye da shi a bayan shi. Suka fice daga falon. Hayaniyar da ya yi yawa a falon ya sa Mary ta jiyo inda nake zaune a kusa da ita tana tambaya ta me ke faruwa ne wai. Na fara mata bayanin abin da kowa ya faɗa a gurin. Ta ce, "Thank you, mama." Ta ce wa Mama Hadiya da ta yi magana sun ɗauka kowa bai da hankali da wayo sai su. Sun ɗauka za su iya dumping ɗin kowa a yanda suke son yin komi. Wannan matar ita da ‘yarta is devil, they are very wicked in action. Ba a dai yi ta daɗi ba a ranar, don rayuka sun ɓaci sosai a gurin. Samira tana taya uwarta faɗawa ‘yan uwan Hajiya da ke falon magana mai zafi. Ga Mary ta matsa min da tambayar me ake faɗa, dole na koma, hankalina ya kasu gida biyu a lokacin. Sai bayan sun fita ne sun koma part ɗin su Hajiya Sabuwa ke cewa Samira, "Ban ce ki ɗaga wa duk ɗan iskan da ya so ya kawo miki gani-gani a gidan nan ba ƙafa. Don ba su da yadda za su yi da ke, sai gani sai hange. Gida dai ne ba kya barinsa. Ko shi ɗan iskan mai aƙidan Turawan zai dawo ba da daɗewa ba za mu kama shi a hannu dumu-dumu. Ya gama duk wani kwanaye-kwanayen shi, muna nan zai sake ki. Muna nan Zai saki. Za ki ce na faɗa miki wannan maganar ai. Amma Umma, ba kya ganin hakan da muke yi duk da bai magana ba zai iya zama mana matsala? Tunda ba duka muka gama rufe bakinsu ba. Ji fa yanzu wannan gwaggon nasa da ta kawo wannan maganar a gabansa. Ƙyale 'yar iska, idan na koma gidan boka zan ba da sunanta tunda tana ganin ita ta kai a yanzun. Gabaki ɗayansu sai na gama da su kaf wallahi, da ni suke wasa. Ba su san sabuwa ba, jina suke yi kawai. Umma, ni abin da ya fi damuna a yanzu shi ne wannan matar tashi Fatima. Don ko ita kafirar kamar wannan Fatiman ta shige mata a gaba a gurin shi. Ni ma na yi wannan tunanin a yadda na ganta ta ƙara zama wata hamshaƙiya shegiya, sai wani kyau da haske take ƙarawa kamar ita ce mai dukiyar. Yo 'yar banza dole ta haska mana yanzun ta cika mai gida da 'ya'ya. Haka masu zubin Turawa ko Larabawa da su can. Ji fa ko Hausa yaran nake ganin ba sa ji. Ita ma dole a satin nan mu kai ta a sakarwa 'yar iska warin jaɓa kyauta da sauran da take taƙama. Duk kyanta da take taƙama da shi duk ya tashi a banza, ya ji ya tsane ta gabaki ɗaya. Wannan maganar ya yi wa Samira ɗin daɗi sosai, ta ce, "Mama, ko nawa ne in dai har hakan zai faru da ita zan ba da, don a shirye nake in yi komai kan wannan 'yar iskar yarinyar. Tun da ta zo garin nan nake a cikin fargaba da tsoro. Duk sanda na yi arba da ita wallahi sai na ji gabana ya faɗi uku-uku. Ban san me ke sa ina jin hakan ba a kanta da duk na ga wannan yarinyar. Wata rana ke ce za ta koma tsoro ai. Uwarta ba sharri ta iya ba, Jummai ta samu sakarai ta kasa nutsuwa ta juya 'yan banza yadda take so, sai kishin hauka da girman kai irin nata." Yaya Umar tun fitar shi gidansu ya nufa tare da yaran shi da suke tare a lokacin. Fat ɗin kawu suka nufa don yanzu sai suke jin gidan babu daɗi gare su idan sun shigo. Tun bayan barin Hajiyarsu gidan na 'yan wani watanni da suka shuɗe gaba ɗayansu. Gidan babu daɗin zuwa gare su, hakan ke sa da sun shigo sai su nufi fat ɗin Amma. Sai wani lokacin sukan ɗan leƙa su Mamu a fat ɗinsu su gaisa. Tun da ya shigo ya zauna suka gaisa da kawu bai ƙara magana ba. Yana zaune yaran na ta ɗan surutu a tsakaninsu, sai can kawu ya ɗago kai ya kalle shi tare da faɗin, "Lafiya kake na ganka haka yau?" Ɗan murmushin yaƙe ya sakar wa kawu tare da faɗin, "Babu komai Daddy." Yana ƙara lumshe idanun shi a hankali. "Ko har yanzu zancen ɓacewar yarinyar ne ka saka a ranka? Ko kana zaton wasu ne suka ɗauke ta da niyyar yin hakan?" "No, ba abin da nake wa tunani kenan ba, amma wannan fitinar dai da mama ta ɗauko min a gidana ne ya fara damuna." "Fitinar me kenan Sadauki kake nufi ta jawo maka a gida kuma bayan wannan zancen ɓatan 'yar taka?" Ya gyara zama tare da haɗe hannayen shi ya ɗan furzo da iska daga bakin shi yana faɗin, "Wannan yarinyar da ke zama a gidana. Yanzun haka na bar su ita da uwarta a gidan suna masifa da su Gwaggo Hadiye. Tana ƙoƙarin tara min mutane a gida." Ɗan murmushin manya kawu ya yi wa ɗan nasa yana faɗin, "Umar kenan. Ai dama duk wanda ya sai rariya ya san za ta yi yoyo. Ka taɓa ganin inda irin wannan haɗin na mata zalla ya yi albarka? Abin son rai ne fa aka haɗa ba don Allah aka yi shi ba. Amma yanzu duk me ya kawo wannan zancen har suke wannan fitinar suna ƙoƙarin tayar maka da hankali kai da gidanka?" Nan dai ya koro mishi abin da ya faru har fitina ya kaure a tsakaninsu. Kawu ya ce, "Ban san har sai yaushe waɗannan mutanen za su gane talala na sakar musu a gidanka ba. Wannan iya shegen shi Jummai take son in bar ta tana yi a gidan nan, sun ɗauka hakan wani wayewa ne ko burgewa a idon jama'a. Ba su san hakan zubar wa mutum ƙima da ajin shi yake ga duk wanda ya ga suna aikata irin wannan rayuwar ba. Ina daɗi wai a ce mahaifiya ta je gidan ‘yarta tana wannan sayar da halin haka kamar ba waɗanda suka sami irin tarbiyyar mu ba a nan. Na ɗauka hakan da ya faru a tsakaninsu da ita Jummai zai sa nadama da natsuwa ya zo musu a rayuwarsu, sai dai ashe su a wurinsu ba haka abin yake ba. Daddy, waɗannan mutanen fa babu nadama a tare da su. Abin da suka yi wa Hajiya sam su ko a jikinsu ma, don ko gaida ita sai ta ga dama take shigowa fa ta duba ta. Gaba ɗaya iyalina babu wanda ta san da ba wanda ta san da ya zo a gidan balle har ta kalle su da idon mutunci. Sai faɗan nan nasu da su mama na gane komai da take yi da sanin mahaifiyarta take yin sa. Dan kalaman da mahaifiyarta ta jefa wa su mama cikin zancen nasu Ya nuna ita ce ke ɗora yarinyar a hanya ma. Ga shi gurin raba su faɗa da Mary har Hajiya ta faɗo ta fama ciwon jikinta, tun ranar ba mu gane kanta ba. Na kira likita mu mayar da ita asibiti, ya ce ko mun koma da ita can babu abin da za su mata a yanzu. Allah ya taimaka zuwan Zahran nan ƙasar, tun ranar da ta sauka ta rubuta magani da allura tare da ba ta taimakon da ya dace. Muka fara ganin sauƙi sosai a gare ta. Kawu da ke ƙasa zaune yana wasa da Abbana da ya rarrafa zuwa wurin shi da sauri ya ɗago kai yana faɗin, "Madalla. Al'amarin Allah kenan. Yau yarinyar nan Fatima ce mai ba Jummai taimako har ta yarda ta karɓa daga gare ta ɗin. Yarinyar da Jummai ta tsana har ba ta iya ɓoye hakan a gaban kowa. Lallai lamarin Ubangiji bai da kaɗan. Ko yanzu buƙatata ya biya, don Ubangiji ya wanke ni ga abin da nake son Jummai ta gane a kan rayuwa. Shi ɗa na kowa ne, balle mutum baka san a inda Allah zai turo ya taimake ka ba. Ka ga yanzu sam babu wanda ya taɓa kawo hakan. Musamman ma ita Jummai ɗin da ta ɗauki duniya da girma, take ganin ƙasƙancin yarinyar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.